Za a ji cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya musanta zargin cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na yi wa gwamnatinsa katsalandan. 'Yan bindiga sun sace daukacin wasu fasinjojin motar bas mallakin hukumar sufuri ta jihar Katsina. Gwamnoni 16 na Najeriya sun nuna goyon bayan su kan samar da 'yan sandan jihohi. Sannan a ƙetare, Amurka ta zargi kamfanin Apple da ke samar da wayan hannu na zamani da wata korinsa maƙarƙashiya. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan rana ta Juma'a, hajji babban rana a kuma watan Ramadan Karim 12 shi shekara 1445 bayan hijira ta fiyan halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kenan da 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya musanta a jita da ake yadawa na cewar gwamnatin sana fuskantar katsalandan ta jagora kuma ubangidansa na siyasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamnan ya yi wannan karin hasken ne a lokacin da yake tsokaci akan kalaman wasu mutane da ke bayyana cewar kantomomin ƙananan hukumomin jihar Kano 44 da aka naɗa tsohon gwamnan Kano Kwankwaso shine ya gagaba musu su. Da yake jawabi a yayin taron buɗe baki da aka shirya wa shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnati, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce tun da farko shi da jagoran ɗarikar Kwankwasiya ne suka fara tantance shugabannin riko na ƙananan hukumomin. Ya ce a matsayinsa na gwamna yana kallon kansa matsayin wanda ya samu nasara sakamakon samun managartar shawarwari na gogewa ta fuskar shugabanci da yake samu wanda ya samu daga Kwankwaso.
Ni na zauna da shi sanda zan tafi Saudiya, muka zauna muka screening ni da shi a Abuja. Kuma ni na ba da shawara cewa His Excellency ya taho Kano a wannan lokaci, ya zo ya zauna domin abu process mai kyau, a samu discipline na yadda al'umma tamu za su yadda cewa eh, waɗanda aka ɗauka sun cancanta a ɗauke shi. Saboda babu wani abu da aka yi na son zuciya a zaɓenku ko wani abu da za a ce gwamna baya nan amma wani shugaba ya shigo Kano ya zo ya zaɓe yadda yake so. Babu wannan, ƙarya ne.
Ta wani ɓangaren kuma, gwamnatin Kano ta ce za ta raba kayayyakin abinci na miliyon naira zuwa matakai uku domin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi a irin wannan yanayi na tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya. Da yake wa shugabannin hukumi da ma'aikatan gwamnati jawabi a daren jiya, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatin sa za ta fara raba buhunan shinkafar da attajirin ɗan kasuwar nan Aliko Dangote ya bayar da tallafi. Ya ce za a kuma raba buhunan hatsi da gwamnatin tarayya ta samar a zagaye na biyu, sannan kuma a karkare da kayan tallafin da gwamnatin jihar Kano ta samar ga daukacin kana hukumomin Kano 44. Gwamnan ya ce a sakamakon darasin da aka samu daga kurakuran baya wajen rabon kayan tallafin, inda a karkatar da wasu, a halin yanzu a riƙa ɗaukar kayan tallafin ne kai tsaye daga masana'antun da aka saye su zuwa ƙananan hukumi da za su rabauta da wannan tallafi.
Shi sa muka shawara fara da na Alhaji Aliko Dangote. Bayan mun yi nashi, muke ganin sai mu shigo rukuni na biyu, shine sai mu fara rabon wanda gwamnatin tarayya ƙarƙashin President Bola Ahmed Tinubu ta kawo, wanda wannan ma muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna gode wa President, domin duk jihohin Najeriya an ba su, amma da aka zo kan Kano sai ce a ƙara ma Kano da kaso 50 na abin da aka ba wa sauran jihohi. Idan mun gama na shugaban ƙasa, mu ma mun fitar da kuɗi mun siyo waɗannan kayayyakin abinci.
A wani labarin kuwa, hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da tashin gobara a wani gini da ba a kammala ba da ke unguwar Jirmin Zungura da ke cikin karamar hukumar birnin Kano. Akalla kaji 50 ne suka ƙone a ginin da ake amfani da shi wajen kiwon dabbobi. Haka na zuwa ne sa'o'i 48 bayan da wasu shaguna 40 suka ƙone a rukunin gidaje na zuwa ciki da ke karamar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano a ranar Talata. Gobarar ta jiya ta faru ne da misalin ƙarfe 12 da mintuna 45 na rana, kamar yadda wata sanarwa da kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya turuwa Arewa Rediyo ta bayyana. Ya bayyana cewar an ceto wani doki da ransa duk da cewar ya ji raunuka.
Haka wasu ɓangarori na jikinsa, inda kuma ya ƙara da cewar jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Kano sun yi nasarar kashe wutar.
To a sakamakon yanayin da ƙasa ta tsinci kanta ciki a halin yanzu, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce a irin wannan lokaci yanayi da mai wahalar kasancewar mutum riƙe da wani matsayi na gwamnati. Yayi wannan jawabi ne yayin taron masu tattalin arzikin ƙasa NEC karo na 14 da aka ranar Alhamis kai ta allon gani gaka. Shatima, wanda shine shugaban majalisar, ya bayyana ƙudurin gwamnati mai ci na shimfiɗa managartan aƙidu da manufofi da za su samar da ci gaban ƙasa da kuma ɗimbin damarmaki ga 'yan Najeriya. Ya kuma yi kira gwamnoni da su samar da manufofi da za su taimaka wajen rage wahalhalun da al'umma ke ciki a halin yanzu.
A nan kuma, gwamnonin jihohi 16 sun miƙa rahoton nuna goyon bayan su na samar da 'yan sandan jihohi ga Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa. Sun kuma ba da shawarar yin sauye-sauye ga kundin tsarin mulkin ƙasar nan domin ba da damar samar da 'yan sandan jihohi. An karɓi rahoton gwamnonin ne a yayin taron Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa karo na 140 wanda aka gabatar a ranar Alhamis, kamar yadda ta sanarwa da mai baiwa mataimakin shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Stanley Nkwocha ya sanya wa hannu ta bayyana. Sanarwar ta ƙara da cewar har yanzu majalisar na dakon karɓar rahotanni daga jihohi 20 tare da nuna ƙwarin gwiwar cewar wasu za su goyi bayan matakin. To sai dai kuma ba a bayyana sunayen jihohin ba, amma kakakin mataimakin shugaban ƙasar ya ce za a gabatar da sunayen a taro mai zuwa.
Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ga bakin abin da ya biyo bayan ganawarsa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar SDP a wannan mako. Tun da farko shugaban jam'iyyar Shehu Musa Gabam shine ya ziyarci El Rufai a gidansa da ke Abuja, kafin daga bisani 'yan kwamitin gwanar jam'iyyar su karɓi bakuncin El Rufai sakataren jam'iyyar ta ƙasa. Sai da ɗaya daga cikin bidiyon ziyara an jiyo muryar wani na umartar mai ɗaukar hoto a wajen da kar ya ɗora hotuna da bidiyon da aka ɗauka yan ziyarar akan shafin X. Sai dai an jiyo El Rufai ina cewar a ƙyale shi ya ɗora su, bai damu da abin da zai faru ba. Idan ba manta bayan Rufai na gab da zama minista wata Agustan bara, majalisar dattawa ta nuna rashin amincewarta da shi saboda dalilai na rahoton tsaro da aka gabatar mata.
Wasu da ake zargi 'yan ta'adda ne sai awon gaba da wani direba da kuma lokacin fasinjoji da ke cikin wata motar bas mai ɗauke kujeru 18 mallakin hukumar kula da sufuri ta jihar Katsina mai lamba 14 ba 300 KT. A cewar shaidun gani da ido, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12:30 na tsakar ranar Alhamis, bayan da 'yan bindigar suka tare motar bas ɗin mai kujeru 18 cike da fasinjoji. Wani ganau ya faɗa manema labarai cewa lamarin ya faru ne a tsakanin ƙauyukan Burdagau da 'Yar Goje da ke kan babbar hanyar mararrabar Kankara a lokacin da ya taso daga Funtuwa zuwa Katsina. Har yanzu dai rundunar 'yan sandan jihar Katsina bata fitar da wata sanarwa game da lamarin kawo yanzu ba da muke ba ku wannan labaran.
To shi kuwa shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya naɗa Olubele Holloway a matsayin shugaban hukumar kula da gidajen tarihi ta ƙasa. Ya karɓi mukamin ne daga hannun Farfesa Abba Isa Tijjani, wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari naɗa kan matsayin a ranar 26 ga watan Agustan 2020. A wata sanarwa da ranar Alhamis, mai magana da yawun Tinubu Ajuri Ngelale ya ce shugaban ƙasar ya sabon yana fatan sabon shugaban zai samar da ci gaban da ake buƙata a ɓangaren alkinta al'adu da raya tarihi a Najeriya.
Rundunar sojin ƙasar nan ta ce sojojin ba za su ƙyale wasu miyagu su riƙa cin karensu ba babbaka a jihar Delta ba har sai an kama waɗanda suka kashe mata sojoji har guda 17. To sai dai babban kwamandan rundunar ta shida da ke kudu maso kudancin ƙasar nan, Major Jamal Abdulsalam, ya tabbatar da shugabannin yankin Neja Delta cewa sojojin za su yi amfani da ƙwarewa wajen ganin an kama waɗanda ke da hannu a ta'asar. Ya bayyana hakan ne a lokacin da shugaban hukumar rayan Niger Delta Samuel Ogbuku ya kai masa ziyarar jaje a barikin sojoji ta Fatakwal a ranar Alhamis. Ya ce aikin da aka ɗora wa sojojin shine kwato makaman da aka amfani da su wajen kisan gillar tare kuma da kama waɗanda suke da hannu a ciki.
To hakan na zuwa ne daidai lokacin da gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ke gargaɗin sarakunan gargajiya a jihar kan su guji kare waɗanda ake zargi da kashe sojoji 17 a jihar. A lokacin da yake jawabi ga sarakunan gargajiya kan abin takaicin da ya faru a sakatariyar majalisar sarakunan gargajiya ta jihar da ke Asaba, gwamnan ya ce ana gudanar da mulkin Delta ne bisa ƙa'idojin doka da kare haƙƙin ɗan adam. Yana majalisar cewa babu wata masarauta da ya kamata ta ɓoye waɗanda ake zargi da hannu wajen aikata ta'addancin. Gwamnan ya ce shugaba Tinubu da hukumomin sojin ƙasar nan sun tabbatar masa da cewar ba za a ci zarafin waɗanda babu ruwansu a cikin lamarin ba.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla A dakacin. Madalla mai sauraro, bar kamar dawa za ka iya kallon labaran kai tsaye ta shafa mana Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Amurka ta kai ƙarar kamfanin Apple, inda ta zargi katafaren kamfanin da bullo da wani tsari na mamaye kasuwar wayoyin hannu domin kawar da dukkan waɗanda suke samar da wayoyi. A ƙunshin ƙarar da aka shigar, ma'aikatar shari'a ta ƙasa ta yi zargin cewa kamfanin ya yi amfani da ƙarfinsa ɓangaren siyar da wayoyin hannu ƙirar iPhone domin murƙushe dukkanin masu irin wannan sana'a. Ya zargi kamfanin da ɗaukar matakan da suka saɓa wa doka domin daƙile manhajoji da suke kallo a matsayin kishiyoyinsu. To sai dai kuma kamfanin na Apple ya sha alwashin ƙalubalantar shari'ar tare da musanta zargin da ake masa.
Darajar naira ta ci gaba da samun armashi a kan takardun kuɗi na dala a jiya, inda ta ci ribar naira 18 bayan da aka canzar da ita kan naira 1382 kan kowace dala ɗaya bisa farashi na hukuma. Darajar naira ta ci gaba da farfadowa kwana ɗaya bayan gagarumar ribar ta samu a kan dala a bisa farashi na hukuma da kuma kasuwannin 'yan canji na bayan fage, inda aka canzar da ita kan naira 1400 kan kowace dala ɗaya a ranar Laraba. Bayanai suna cewa takardar naira ta ci riba da kaso 1.3 bisa ɗari. Wannan mataki na zuwa ne yayin da fadar shugaban ƙasa ke ci gaba da jan kunnen masu yaɗa labaran ƙanzan kurege akan takardun kuɗi na naira da su guji aikata wannan ta'ada.
'Yar wasar Najeriya Ese Brume ta tsallake rijiya da baya a gasar tsalle-tsalle ta mata a ci gaba da gasar wasannin Afirka, inda ta samu nasara a gudun mita 6.92, wanda hakan ya ba ta damar kare kambanta a gasar da ake yi a birnin Accra na ƙasar Ghana a daren jiya. Ta lashe kambun a ne a shekarar 2019 a birnin Rabat ƙasar Morocco, kuma ta ci gaba da taka rawar gani tun daga wannan lokacin. Ta samu nasara akan Christina Ochonogor, wadda ta samu lambar tagulla, sai kuma Kuwala Mata ta ƙasar Burkina Faso, wadda ta ci lambar tagulla. Sai kuma a daren jiya ne wata 'yar wasa Ruth Usoro 'yar Najeriya ta zo ta huɗu a gudun mita 6.90.
Allah tsakar ranar yau birnin Kanan da kuma Ringim a Jigawa za su kasance cikin takewar rana bisa ma'aunin Celsius na 40, yayin da Abuja da kuma Damaturu a Yobe za su kasance ne cikin matsakaicin ɗumi ko kuma zafi kenan bisa ma'aunin Celsius na 41. A kudancin Najeriya, birnin Akure a can Ondo da Osogbo can Osun za su kasance cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 39, yayin da Owerri a can Imo da Fatakwal a Rivers za su kasance cikin sanyi bisa ma'aunin Celsius na 36.
A ranar kamar a shekarar 1961 ne tsohon shugaban ƙasar Ghana Kwame Nkrumah ya kira ga shugabannin duniyar su kakabawa Afirka ta Kudu takunkumin karya tattalin arziki da kuma siyasa. Daga ƙarshe, a rana mai kamata yau a shekarar 1972 ne Majalisar Dattijan Amurka ta zartar da dokar daidaita kare haƙƙin ɗan adam a
Ranka ta labaran barka da su ba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an yi cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya musanta zargin cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na yi wa gwamnatinsa katsalandan. 'Yan bindiga sun sace daukacin wasu fasinjojin motar bas mallakin hukumar sufuri ta jihar Katsina. Gwamnati 16 sun nuna goyon bayan su kan samar da 'yan sandan jihohi. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta zargi kamfanin Apple da ke samar da wayoyin hannu na zamani da yi wa takwarorinsa maƙarƙashiya.
Ba a ƙaryar kyau inda za a kwana. Ba a ƙaryar kyau inda za a kwana, kar maganar kenan wannan rana ta Juma'a. A madadin sashen labarai da al'amura da kullum na Arewa Rediyo, ko Lawale Omoni ne ta ce su, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar.